Hukumomin ƙasar Nijar sun yi tsayin daka domin sa ido bisa kan abin da ya shafi haƙon ma'adanan ƙasa na ƙasar Nijar, wanda ya haɗa zinariya da uranium, da kamfanin Orano mallakin ƙasar Faransa yake yi. A baya-bayan nan dai wasu kafafen watsa labarai da yawa ne na duniya ke wallafa hakan, kamar wata kafar watsa labarai ta ƙasar Rasha da ake cewa TASS da ta bayyana cewa kamfanin ƙasar Faransa na Orano zai iya rasa damar ci gaba da tono zinariya da kuma uranium na Inurarum da ke ƙasar Nijar daga 19 ga watan Yunin shekarar 2024. Inda jaridar ta ce tuni hukumomin ƙasar Nijar suka yi watsi da batun ci gaban kamfanin nukiliyar na ƙasar Faransa saboda buƙatun kamfanin hukumomin na Nijar ba su yi na'am da shi ba, a cewar ministan ma'adanai na ƙasar ta Nijar a cikin wata wasiƙa. Batun da suka ce ba batu ne ba wanda al'ummar ƙasar Nijar ke son su ji ba, a cewar ministar. A nashi ɓangare shi kuma a cewarsa.